Tambayar mu ta yau ta zo ne daga wani bawan Allah da ake kira da T-Boy, ya ce da Allah masa bidiyo akan rukunin jini na O, sannan kuma ya lafiyarsa take. To na san dai duk abin da yake nufi na magana ne akan waye zai bashi jini, waye zai karɓi jininsa da dai sauransu. To bari ma mu yi magana kawai akan gaba ɗaya rukunin jinin, yanda kawai mun wuce wajen. To rukunin jinin, in za mu yi amfani da ABO system, akwai rukunin jini A, akwai rukunin jini B, akwai rukunin jini AB, akwai rukunin jini O. So yana me suke nufi? Akwai abin da muke kira da antigen. Mu ɗauka a ce antigen kamar shine misali wani ɗan tada ƙayar baya haka, ko wani ɓarawo misali. Antibody shi kuma shine sojan da aka ƙera shi don ya kashe wannan ɓarawon. To kun ga kenan ana so a samu babu hayaniya, babu harbe-harbe, babu kashe-kashe. To ɓarawon wannan ba zai zauna, ɓarawo A ba zai zauna a guri ɗaya da sojan da yake neman A ya kashe ba. Ɓarawo B ba zai zauna a guri ɗaya ba da sojan da yake neman B ya kashe ba. Yanzu misali shi wannan antigen A ɗin shi yana da ɓarawo A ne, shi wannan antigen B yana da ɓarawo B, daga nan ma suka samo sunayen nasu. Wannan AB yana da ɓarawo A, yana da ɓarawo B misali. Shi kuma antigen O, kamar daga nan ma sunansa zero, ba shi da ɓarawo ko ɗaya. So kuma idan ba ɓarawon guri kaza, za a samu sojan da yake kashe ɗayan group ɗin. Kun ga yanzu tunda nan an samu ɓarawo A, to sai a samu soja B, sai su zauna lafiya. Ɓarawo B sai a samu soja da yake neman A ya kashe, sai su zauna lafiya. Nan tunda akwai ɓarawo A, akwai ɓarawo B, to sai a bari ba sojojin kawai. Nan kuma da babu ɓarawon ko ɗaya, sai a saka sojan da yake neman A ya kashe, tunda ba ɓarawon ba za a zauna lafiya. Sannan sojan da yake neman B ya kashe, shi ma za a zauna lafiya. So wannan kamar shi ne. Sannan kuma idan mun zo za mu zana chart ɗin, ko da yaushe kai da kake baƙo ka shiga gari, to fa kai za ka yi biyayya da dokokin da ka tarar a garin. Ba kai da kake baƙo ka ce wai kai za a yi wa biyayya ba. Saboda haka idan muka zo za mu zana chart ɗin, abubuwan da za mu dinga kula, waɗanda suke a cikin garin su ne za mu duba su, mu bi dokokin nasu. Idan da sojan da yake neman A ya kashe, to ba za a sa masa mai A ba, ba za a sa masa mai A ba. Akwai inda akwai sojan da yake neman B ya kashe a wannan garin, ba za mu kai masa ɓarawo B ba, ba za mu kai masa ɓarawo B ba. To haka abin yake. Ok, bari mu sake rubuta su a wani waje. Muka ce wannan akwai antigen A, wato kamar ɓarawo A, wannan akwai antigen B, wato kamar ɓarawo B, wannan akwai antigen A, wannan akwai antigen A da B. Ta yanda ya samo sunansa AB, wannan babu ɓarawo ko ɗaya, babu antigen ko ɗaya. Wannan kuma akwai sojan da yake neman B ya kashe, wato antibody B. Wannan akwai sojan da yake neman A ya kashe, wato antibody A. Wannan babu soja ko ɗaya. Wannan kuma akwai sojan da yake neman A ya kashe, akwai kuma sojan da yake neman B ya kashe. So muka zo kuma chart ɗinmu, waɗannan misali a ce su ne baƙi a garin wanda suke so su shiga garin, that is wanda za aka ɗibi jininsu za a saka wani kenan. Su kuma wannan a ce recipient, su ne jikin wanda ake so a ƙara jinin. So bari mu gani. A ce to wannan group A, wannan rukuni B, wannan rukuni AB, wannan rukuni O. Wannan rukuni A, wannan rukuni B, wannan rukunin AB, wannan rukunin O. Yawwa. To, muka dawo bayanin da na muku ɗazu. Su wayannan da suke baƙi su za su yi biyayya, saboda haka ba ruwanmu da wani suna da wani sojan da yake neman wane ne ya kashe, babu ruwanmu da su. Kurin abin da mu duba, wani ɓarawo ne a jikinsu, wani antigen ɗin ne a jikinsu. Su kuma wayannan tunda su ne a cikin garin, saboda haka su za mu yi biyayya, mu ga su sojan da suke da shi wa yake nema ya kashe, sojan da suke da shi wa yake nema ya kashe, saboda kar mu kawo masa ɓarawon ya zo kurin ya kashe shi. So yanzu muka duba kamar na A. Idan group A, rukunin jinin A, za a ba wa mai A, me zai faru? Tunda a cikin A gashi nan suna da ɓarawo A, saboda haka to dan an ƙara ɓarayi A A A, tunda sojan da yake cikin su B yake nema ya kashe, babu ruwansa da A. Saboda haka idan aka ƙara masa A, kurin za a ƙara masa ɓarayin A ɗin ne, lafiya lau za a zauna lafiya, babu wata matsala. To amma idan A zai shiga garin B fa, a garin B akwai sojojin da suke neman A su kashe. Saboda haka idan ka zo ka sa masa wannan ɓarawon na A, antigen A, to wannan antibody ɗin za a samu hayaniya, kuma ba ma son a samu hayaniya, saboda haka kurin a haƙura ya zauna a garinsa shi A ɗin. Idan kuma A zai shiga garin AB fa, to a garin AB na ce muku akwai ɓarawon A, akwai B, wato akwai antigen A da antigen B, babu soja ko ɗaya. Shine garin da ya fi kowanne garin sauƙin shiga cikin kwanciyar hankali, babu sojan da yake neman A ya kashe, babu sojan da yake neman B ya kashe, saboda haka zai iya shiga ya zauna lafiya. To amma O inda ya fi ko'ina tashin hankali kenan, saboda akwai sojan da yake neman A ya kashe, akwai kuma sojan da yake neman B ya kashe. Saboda haka idan ka je da ɓarawon guda A, akwai sojan da yake neman A ya kashe, saboda haka ba zai yiwu ba, a haƙura a zauna, shi ya zama kowa ya zauna a garinsa. B fa, shi kuma kun ga yana da ɓarawo B da ba ruwan mutum da mun ce shi ne baƙo. Sannan kuma shi garin B akwai ɓarawon B a ciki, sannan kuma akwai sojan da yake neman A ya kashe. To ta yaya B zai iya shiga cikin A? Kun ga cikin A akwai sojan da yake neman B ya kashe, kuma B ya taho da wannan ɓarawon na B. Saboda haka ba zai yiwu ba, gara kowa ya zauna a garinsa. Amma B yana da ɓarawon B, sannan kuma yana da sojan A da yake neman wannan ɓarawon B ya kashe. To kenan dan an ƙaro B daga wannan wanda zai shigo ba matsala ba ne, za a zauna lafiya. B in zai shiga AB, to garin AB dama na faɗa muku gari ne mai sauƙi, saboda kowa ma in ya zo shiga yake tunda babu sojan da yake neman A ko B ya kashe. Sannan sai B in zai shiga O, kun ga yana da wannan ɓarawon B ɗin, antigen B, kuma nan akwai sojan B da yake neman B ya kashe, saboda haka akwai matsala, gara kowa ya zauna a garinsa. Sai AB, shi kuma AB in ka duba idan yana da ɓarawo A, yana da ɓarawo B, saboda haka ba kowane gari zai shiga ba. Idan ya ce zai shiga garin A, akwai sojan B da yake neman B zai kashe, kun ga ba zai yi ba, akwai matsala. Idan ya ce zai shiga garin B, akwai sojan A da yake neman A zai kashe, shi ma akwai matsala. Amma idan ya ce zai shiga garin AB, dama ɓarayin ne, aka ƙaro wasu ɓarayin, lafiya lau za a zauna. Idan kuma ya ce zai shiga cikin O, to a babban ma tashin hankali kenan. Akwai sojan da yake neman N zai kashe, akwai sojan da yake neman B zai kashe, to kun ga ba zai yi ba. Idan kuma O zai yi hijira zai shiga wasu garuruwan, ya me zai faru? Yana da so ba ruwan mutum da dama ai ba shi za mu yi biyayya ba. To tunda dai ba shi da kenan ɓarawo ko ɗaya, so mu gani tunda ba shi da ɓarawo ko ɗaya, dan ana neman B a kashe, to ina ɓarawon yake tunda a O ba ɓarawon, saboda haka zai iya shiga A ya zauna lafiya. Tunda ba shi da ɓarawon ko ɗaya, ko da wannan sojan yana neman ɓarawon A, to ai babu a O, saboda haka zai iya shiga B ma ya zauna lafiya. Nan dama babu soja, shine ko ina kwanciyar hankali, kowa ma shiga yake. To O kuma, to in ka duba gashi nan ba ɓarawo ko ɗaya, dama ba ɓarawon, lafiya lau za a zauna. To a nan kuma gurin idan kuka duba kamar yadda ya magana ya lafiyarsu take, idan kuka duba za ku ga kamar O yana iya shiga ko ina ya zauna. Kenan mai jini O za a iya ba wa kowa da kowa kenan, abin da ake nufi kenan. Shi ne ake kiransa da universal donor. Ma'ana shi zai iya shiga garin kowa ya zauna, yana da visa ta kowa da kowa. Idan kuma kuka duba za ku ga AB shi kowa ya zo yana maraba da shi, ba shi da matsala. Shi yasa ake kiransa da universal recipient, zai iya karɓan jini a wajen kowa. Idan kuma kuka duba za ku ga kowanne group yana ba wa irin nasa a zauna lafiya. Kamar nan kun ga A ya ba wa A, B ya ba wa B, AB ya ba wa AB, O ya ba wa O. Sannan kuma sai abu na ƙarshe, kamar yadda ya magana ya lafiyarsa take, idan kuka duba O abin tausayi ne, ba kowa ne yake ba wa O jini ba, sai dai O ɗan uwansa. Saboda haka kai da kake da group O ya kamata a ce ka fi kowa yawan ba da jini, domin za ka yi ceci wanda suke da group O 'yan uwanka, saboda O shi kaɗai yake iya ba wa O. Kaga kenan wannan abin shine yake nuna mana da mu dinga yawan zuwa asibiti muna ba da jini sadakatul jariya, domin hakan zai ceto ran mutane da yawa bila adadin yadda ba ka zato. Don kuna da wasu tambayoyi wanda suka danganci kiwon lafiya, za ku iya turo mana ta shafin yanar gizo-gizon mu Na www.drkamalmb.com ko kafafen sada zumuntanmu. Mun gode.